A ranar Juma'a da ta gabata, wacce a ita ne aka kashe shugaban Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah, babban hafsan hafsoshi na sojojin Iran, shugaban sojojin juyin juya hali Manjo Janar Hussein Salami ya saki wani sako wanda ya ɗauki hankalin duniya kuma ya zama barazana ga ƙasashen Turai, inda ya ƙalubalanci Amurka da Faransa da Ingila game da ganin bayan Hezbollah. Ba za su iya ganin bayan Hezbollah ba, inda yake cewa inda a ce dukkan shedanun duniya za su yi taron dangi, ba za su iya yin galaba akan Hezbollah ba. Haka zalika ya ce idan Amurka da Birtaniya da Faransa suka haɗa kai ko suka yi taimakekeniya da dukkan ƙasashen ƙawance tare da shedanun duniya, to ba za su yi nasara akan ƙarfin sojin Hezbollah da ke gabashin Bahar Rum ba. Haka zalika ya ambaci cewa muna da tabbas ɗin cewa nan ba da jimawa ba Falastinu za ta sami gagarumar nasara kuma Hezbollah za ta ɗaga tutar la ilaha illallah a yankunan da ta. Na nakalto waɗannan maganganu nasa ne daga RT News na ƙasar Rasha. Ba tare ɓata lokaci ba, bari saka muku bidiyon yanda Major Janar ya ba da umarni aka harba rokoki sama da 100 akan Isra'ila. An gan shi a cikin ofishinsa tare da ainihin mukarrabansa, inda ya ambaci cewa wannan hari za a kai ne domin martani ga kashe Ismail Haniya, shine jagoran Hezbollah wanda Ahlus Sunna ne, da kuma martani ga kashe Hassan Nasrallah, jagoran Hezbollah wanda Shi'a ne, da kuma kashe Abbas Nilo, ɗaya daga cikin jagorori na sojojin Iran. Kai tsaye ya ba da wannan umarni ne ga kwamandan sojojin sama ta cikin wayar hannu.
خداوند متعال در انتقام خون
Yake cewa ɗan uwana Janar Haji Zada, kwamandan sojojin sama, da izinin Allah domin ɗaukar fansar jinin shahidi mujahidi Ismail Haniya da ɗaukar fansa kan ta'addanci ga gwamnatin Iran da abin da Yahuda suka yi daga ƙarshe na kashe kwamandoji da kashe babban jagoran Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah da kuma shahidin juyin juya hali Janar Abbas Nilo, da kuma ɗaukar fansar jinanen yara ƙanana da aka zalunta a Gaza da waɗanda aka zalunta a Lebanon. Aikin soji na alƙawarin gaskiya na biyu zai fara da taken ya Rasulallah, mun dogara ga Allah, Allah ya sa mu dace. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka fa wannan umarnin da ya ba da, daga nan ne aka harba waɗancan rokoki masu yawan gaske akan biranen Isra'ila. Ya rage na abin da muka faɗa a baya, wanda shine jigon wannan shiri. Shin waɗannan rokoki da aka harba sun yi tasiri ko ba su yi tasiri ba? Wani irin tasiri suka yi idan sun yi? Daidai da abin da ita Iran take faɗi, magana take fita daga ma'aikatar tsaron Iran a cewa wato waɗannan rokoki sun yi aiki akan wato birnin Tel Aviv da birnin Qudus kusan 90 cikin 100. 90 cikin 100 na waɗannan rokoki sun faɗa, kaso 10 ne ba su faɗa ba. Ba shakka wannan maganar tana buƙatar dalili mai ƙarfi na bidiyo ko hotuna, duk da Isra'ila ta hana a ɗauka. To amma dai idan waɗannan rokoki 90 cikin 100 sun yi wannan tasiri, ba shakka ko da Isra'ila ta ɓoye, to fa adadin rokokin ya wuce yadda abin zai iya ɓoyuwa. To saboda haka akwai nau'i na mubalaga a cikin maganarsu. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka mai bashi shawara kan harkokin tsaro cewa wannan harin is failed, bai yi nasara ba kwata-kwata harin Iran a da aka yi wannan, shi ma an karyata. Faizu Duwairi mai fashin baki a shafin Al Jazeera ya karyata wannan magana da cewa kwata-kwata harin Isra'ila bai yi nasara ba. Haka da yawa daga cikin masu fashin baki daga ɓangaren Ahlus Sunna na ji wasu suna jingina abin da cewa kwata-kwata harin Iran bai yi nasara ba, an tura wato kamar sawarihu ne fariga, wato kamar suna cewa rokoki ne da ba su da wasu ma'ana, ba su da tasiri, kamar na banza haka, kamar ma babu abu mai a ciki, ba wuta a ciki. Kuma dai menene, magana ce da ba ta da tasiri, magana ce da ba za a ɗauka ba za a da ita ba. Haka zalika mai magana da Pentagon cewa yi wannan harin yayi ɓanna, yayi yar ɓanna a ainihin Isra'ila. Biden, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden, shi ma ta yi expelled, wato hari ne da bai nasara ba shi ma. Duka waɗannan maganganu da na nakalto muku, wasu daga Al Jazeera, wasu daga wasu shafuffukan, a maganganu da suke tabbatar da cewa akwai cin karo tsakanin tasirin wato waɗannan hare-hare akan wato ko ainihin akan Isra'ila. Amma magana ta gaskiya, a daidai da abubuwan da muka bibiya da wasu bayanai da muka tattaro daga Al Jazeera, wannan hari ya yi ɓanna a wasu sassa, amma kuma Isra'ila tana ƙoƙarin ɓoyewa. Na ɗaya akwai sansanin Nevatim Camp. Wannan gurin shine gurin da Isra'ila ta afwan Iran ta fi nufata. Wannan sansani na Nevatim sansanin soji ne da yake da ƙarfi daga cikin manyan cibiyoyi na soji da barikoki na sojojin Isra'ila. Daga wannan gurin ne ake kaiwa Lebanon hari, kuma daga wannan gurin ne ake kaiwa Iran hari. To wannan gurin shi ma ana da yakinin cewa wato rokoki sun faɗa a wannan gurin. Birnin Ashkelon shi ma an samu faɗawar rokoki a wannan yanki. Haka zalika tashar iskar gas ta Isra'ila ita ma an ce rokokin sun nufaci wannan yanki. Ala ayi halin, Rahotanni sun tabbatar da cewa wannan hari ya yi nasara ta wani ɓangaren, ya faɗi ta wani ɓangaren. Me yasa ya faɗi ta wani ɓangaren ko me yasa ya nasara ta wani ɓangaren? Daidai da yanda ita Iran ta tsara, wannan hari zai nasara ne 90 cikin 100 ɗin, kamar yadda ta faɗa. Wataƙila ta faɗa ne daidai da shirin da ta san tawa rokokinta. To amma kuma abin da ita Amurka ta zo da shi da abin da Iran ta zo da shi, abin nan Isra'ila ta zo da shi, yana iya wuce sanin shirin da suka yi, ya kaɗe adadi mai yawa sama da yadda suka faɗa. Misali za mu samu, kamar yadda muka faɗa, sun yi amfani da rokar Fatih. Wannan roka ta Fatih roka ce da ya kamata mu bayani filla-filla akan nau'in ta kafin mu gane shin zai yiwu a ce ba ta yi ɓarna ba ko zai yiwu a ce ta yi ɓarna sama da yadda ake faɗi. Dole ne mu nazari akan wannan. Fatih tana daga ɗaya daga cikin hypersonic ballistic missiles waɗanda mun yi magana akan su a baya. Mun ce hypersonic yana da matakai guda uku. Sonic ɗin asalin yana nufin kamar gudun sauti. Ma'auninsa shine muka ce ma'aunin Mach, da shi ake auna gudun sauti ɗin. Abin da yake less than 1, kamar irin su 0.1, 0.2 har zuwa 9, wannan shine yake tsaya a matsayin kamar, wato yana tsaya ne a matsayin sonic, a matsayin subsonic kenan, bai kai ma gudun sonic ba, ma'ana bai kai gudun sauti ba, gudunsa kwata-kwata bai kai gudun sauti ba, irin su jiragen kasuwanci da sauransu. Haka zalika wasu daga cikin jirage marasa matuƙa su ma gudun su yana iya tafiya ne a haka a saice, a hankali a hankali. Wannan kenan. Sai kuma ɓangare na biyu shine wato sonic, wanda yake daidai da gudun sauti, wanda yake da namba ɗaya, yake a Mach 1, ma'auni Mach 1. To wannan yana gudu daidai da gudun sauti daidai da daidai. Daga tafi biyu ya zama Mach 2, to yana gudu sama da gudun sauti daidai da wannan number. In ya je Mach 3 yana gudu sama da gudun sauti daidai da wannan number, haka ya je Mach 4 har ya je Mach 5. To muka ce galibi baya wuce Mach 5 ɗin nan, wato yana linka gudun sauti sau biyar. To amma lokacin da Husi suka harba wa Isra'ila, suka harba rokoki a Tel Aviv, a jirgi maras matuƙi ne. Lokacin da suka harba wannan jirgi a maras matuƙi, muka ce yana gudu, ko Husi ne ko Hezbollah, muka ce wannan jirgin gudunsa ya kai Mach 18, ma'ana ya linka gudun sauti ɗaiɗai har sau 18. To shi kuma wannan Fatih ɗin na Iran, wannan Fatih ɗin na Iran shi kuma ma'auninsa Mach 14 zuwa 15 ne, ma'ana ya linka gudun sauti sau ɗaiɗai har sau 14 ko sau 15. Tasirin wannan makamin shine yana da gudu da saurin da zai ratsa inda aka nuface shi ta yadda zai ɓuya ga idan wato irin radar na Isra'ila. Ma'ana Iron Dome da Isra'ila take da shi tana da radar wacce na'ura ce, system ne da yake shinshino dukkan wata roka da aka kawo masa, sannan kuma shi Iron Dome ɗin ya harbo rokoki su je su taru waɗannan jirage marasa matuƙa ko wannan roka da aka harbo su yi aron gama ta lalata su a sararin samaniya. To shi wannan wanda ya kai irin wannan matakin daga cikin hypersonic har ya kai mataki irin wannan na 15 irin na Iran, da wanda ya kai mataki na 18 irin na Houthi ko Hezbollah, shi fa yana da gudun da ma radar ma kafin ya kifta ido, kafin na'urar radar ta kifta ido har ya wuce. Sannan in ma ya gani, kafin ainihin wato rokokin da Iron Dome ya harbo su zo su riski wannan jirgi da aka harba marasa matuƙi ko waɗannan rokoki na hypersonic system waɗanda aka missiles aka harba, kafin rokokin da za su tare su su zo daga wanda Isra'ila ta harbo daga Iron Dome ko Amurka ta harbo, tuni ya wuce dandana. Haka Iran ta yi kirari rokokinta suke. Waɗannan rokoki na Fatih suna da saurin da radar ba ma zai iya ganin su ba saboda masifar gudun su. In kuma an ci sa'a shi ma yayi gudu sosai ya gani, yana da saurin kiftawar ido ya gani, ina kwatanta da mutum ne, to kuma su rokokin da za a harbo kafin su zo shi kuma nasa sun wuce har sun je inda za a je. Kaga ko dole Iran ta san shirin da cewa wannan Fatih din za ta ainihin ce yayi tasiri 90 cikin 100, daidai da yadda ta san shirin da ta yi masa. To amma ta yaya za a ce bai kai haka? Kafin mu ba da amsa, bari mu karasa bayani game da shirin da aka irin waɗannan rokoki na Fatih. A cewar su yana da section na wato conventional warheads, wato gurin da za a iya adana dukkan wasu sinadarai na bababai da wato wasu kai sun ce hatta nukiliya ana iya sa wannan roka din. Kaga tana da tasiri sosai, tana da hatsarin gaske. To wannan roka Iran ta bayyana shi a 6 ga watan Jun shekara ta 2023, wanda muka ce a wancan lokacin mun yi bayani akan sa tun a shekarar ta gabata a watan Jun. Ina zaton a wannan watan muka yi bayani ko a watan da biyu bayan sa, ina nan insha Allah wataƙila zan akwai bidiyon. In kuma shi muka yi na musamman ba, to bayanin ya zo ne a cikin jerin wasu shirye-shirye da muka gabatar. To wannan rokoki da ta harba ba shakka suna da ƙarfin da dole Iran za ta yi kirarin cewa 90 cikin 100 sun yi nasara. Sai dai kuma dalilan da suka sa za a ga cewa abin da Isra'ila ta faɗi na cewa ba su yi tasiri ba, su ma dalilai ne masu ƙarfi. Na ɗaya, Iron Dome ɗin Isra'ila yana da tasiri, yana da ƙarfi sosai. Sannan kuma kullum Isra'ila ta san tana cikin barazana, tana ƙara masa shiri sama da da. Ita ma tana ƙara updating ɗin waɗannan shirya systems nata, tana ƙara samun musu da abubuwa da yawa. Na biyu, ƙasar Amurka ita da kanta ta zo ta shigo cikin wannan yaƙi.
Tun a shirye-shiryen da muke muku a group a baya, a tsokacin da muke muku na zaton ko a jiya ko a shekaran jiya, na'am, mun gabatar muku da cewa akwai an hango jiragen ruwa na Amurka makare da makamai suna tunkaro Gabas ta Tsakiya. Jirgi na ɗaya wuce, na biyu, na uku yana hanya. Waɗancan jirage Amurka dama ta yi barazanar cewa ta turo su ne domin tana zargin Iran za ta kai hari ga Isra'ila. Ma'ana za ta taimaka ita ma, na'am, za ta taimaka wa Isra'ila. To kaga irin taimakon da ta bata lokacin da Iran ta harbo waɗancan rokoki sama da 100 ko sama da 200 ko sama da 400 a lokacin, a yayin da Iran take a Isra'ila take ba kanta tsaro, to fa ita ma Amurka ta harba nata rokokin daga cikin waɗannan jiragen ruwa da ta aika. Sun taryi waɗannan rokoki na Iran, kamar yadda Amurka da kanta ta silanta ka Biden da kansa ya faɗa cewa ainihin wato a jiragen su sun ainihin ci nasarar tare waɗancan rokoki ta yadda harin ma bai nasara ba. Sai dai a cikin maganar sa, kamar da muka faɗa, kamar da ba za a karɓi maganar a shi wato Major Janar kai tsaye na Iran cewa wannan wancan shugaban sojojin juyin juya hali cewa 90 cikin 100 na waɗannan rokoki sun wa Isra'ila barna ba, to haka ba za a karɓi maganar Biden da Isra'ila ba da suka ce bai nasara ba kwata-kwata. Dole dole akwai waɗanda suka faɗa kuma suka yi tasiri. Sai dai Isra'ila tana ɓoyewa kamar da muka ambata. Ƙasar Ingila, Birtaniya ita ma kanta ta fito ta ce mun daƙile, wato mun taka rawar gani kamar da ta faɗa, kamar da kafin yaɗa labarai suke faɗi. Birtaniya ta ce mun taka rawar gani wajen wato daƙile tashin hankali, faruwar tashin hankali a Gabas ta Tsakiya. Amma bata bayani filla filla ba. Da wannan ne ake ganin abin da take nufi da wannan maganar, wato cewa sojojinmu sun taka rawar gani wajen daƙile karuwar tashin hankali a Gabas ta Tsakiya. Wannan magana tana nufin sun ba da gudunmawa ga Isra'ila wajen tarye rokokin da Iran ta harba, sai dai ita Birtaniya ba ta yi bayani ba. Sai wani abu na gaba wanda shi kuma ba zai wa musulmi daɗi ba, shine ƙasar Jordan. Ƙasar Jordan ita ma ana ganin cewa ta tare wasu rokokin da aka harba. Kasancewar Iran ta harba rokokin sun bi ta iyakar ta saman Jordan ne. Kuma an zargi ita kanta Iran akan me yasa duk lokacin da za ta kai harba rokokin da take harba, sai tana da hanyoyin da za ta iya harba rokoki, amma take bi ta saman Jordan. Da wannan ne wasu suke ganin Jordan ta tare wasu rokokin ne saboda me? Saboda tana so ta ba ƙasar ta tsaro. To amma an mata martani da cewa to ai waɗannan rokoki da ta tare in ta ƙyale ma ai za su wuce ne. Ba su taɓa samun kuskure ya faɗo ba, duk sanda za a harba zai wuce ne ya wuce can. Amma tare sun da take zai sa baraguzan su su faɗo, ko wasu waɗanda aka daka maimakon su yi ƙasa za su iya faɗa kan wasu mutane ma. Sai ake ganin Jordan bata kyauta ba a nan, kamar tana ba da kariya ne ga Isra'ila. Yayin da suke ganin a'a, Jordan ba wannan take nufi ba, Jordan tana so ta kare kanta ne, ba ta so a riƙa da hankalin 'yan ƙasarta. Me yasa Iran ba za ta bi wata hanya ta daban ba? Almuhim dai Iran ta harba rokokin ballistic masu hatsarin gaske masu suna Fateh ɗaruruwa akan biranen Isra'ila, kuma sun yi nasara, sai dai nasarar ba ta yi yawan da ake zato ba ko ba ta kai yawan tasirin da ya kamata ta su yi ba, kasancewar rokokin suna da yawan gaske, yawan su ya ci a ce tasirin su ya ɗara haka. Sai dai Isra'ila, Amurka da Birtaniya sun taka rawar gani wajen tunkuɗe yawan su, shi yasa tasirin bai ba sosai. Da haka waɗanda suke cewa bai harin bai yi nasara ba gaba ɗaya, ƙarya suke. Waɗanda suke cewa yayi mafi yawan ɓarna a cikin biranen Tel Aviv, ba haka ba ne. Duka in ka tattaro bayanan, adalci shine ka tsaya kan abin da ka gani. Da haka muna jiran tayu bayyana wasu bidiyoyi da wasu bayanai waɗanda za su ƙara nuna mana irin asarorin da Iran ta Isra'ila ta yi a cikin wannan hari. To a nan ne nake cewa insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu kawo muku shiri mai taken nasarorin da Iran ta samu a harin da ta kai wa Isra'ila, wanda shirin yana ƙunshe da waɗancan maganganu na Malam Abdulmuttalib Gidado waɗanda ba za mu samu damar saka muku su ba a yanzu saboda tsayin bidiyon. Da haka ku jira shiri mai zuwa wanda za mu gabatar muku game da wannan yaƙi. Shirin yana ƙunshe da kafatani na nasarori da Iran ta samu a cikin wannan yaƙi da irin ɓarnar da ta wa Isra'ila, daidai da abin da bincikenmu ya ba mu a tare da wannan bayani na Malam Abdulmuttalib Gidado. Yana da muhimmanci duka mu haɗa muku su ku saurare su. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.